Kuke al'ummar mu 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya, musamman ma wanda ba su mallaki takardun da suka ba su damar zama a ƙasar Libya ba. A yau ne aka bayyana ɗaya daga cikin ranakun da ake sa ran jami'ai na ƙasar Libya za su yi kame unguwa-unguwa, gida-gida, wanda ake da masaniya kan cewa baƙin haure suna zaune a gidan. Kuma wannan kame bai taƙaita kai tsaye ga al'ummar ƙasar Nijar da Najeriya ko baƙar fata ba. Kame ne wanda za a yi shi na musamman, inda ake sa ran za a faɗaɗa shi kama duk wasu 'yan ƙasashen ƙetare, ko da kuwa wanda suke daga cikin ƙasashen Larabawa ne. Muddin suna zaune a cikin ƙasar ba tare da mallakar takardun da suka ba su damar zama ba. Wasu manyan gidan jaridu da kuma wata sanarwa da hukumomi na ƙasar ta Libya suka fitar su ne suka tabbatar da al'amarin zai faru, ba wai labarin shaci faɗi ba ne ba. Mun sha kawo muku labarai da bayanai kan cewa akwai babban ƙalubale wanda al'ummar mu suke fuskanta, sai dai kuma babban abin tur da Allah wade shine yadda ofishin jakadanci ko kuma ambasad na ƙasar Nijar wanda yake da sansani a ƙasar Libya, musamman ma babban birnin ƙasar Tripoli, inda a ranar jiya ya fitar da sanarwar rihe ofishinsu. Wannan ita ce sanarwar da ofishin jakadancin na ƙasar ta Nijar a ƙasar Libya ya fitar akan cewa za ya tai hutu na kwana 2 zuwa 3, kafin nan daga bisani za a dawo da aiki kamar yadda aka saba. A lokacin da mutane suke zaton cewa wannan ofishin jakadanci na ƙasar Nijar a ƙasar Libya zai zamanto musu kamar wata mafaka a lokacin da matsala ta tunkare su ko lokacin da ƙalubale musu yawa a wuraren da suke aiki ko kuma masaukinsu. Sai dai kash, wannan al'amari ko wannan murna ta koma ciki. Shi ya sanya wasu 'yan Nijar wanda suke zaune a ƙasar ta Libya suka fitar da sanarwa inda suke zargin cewa babu wani dalili da zai sanya a lokacin da ake fuskantar babban matsala ya kasance ofishi ya tafi hutu. Wato a lokacin da suka yi buƙatar taimako ko tallafi daga wajen ofishin. Sai dai kuwa a lokacin ya tafi hutu, inda zai yi kwana 2 zuwa 3 yana hutu. Duk da cewa dai wannan babban matsala ce wadda mawuyacin abu ne a taƙaita ta akan cewa ga yanda mutum zai bi ya magance ma kanshi wannan matsala. Amma dai batu na gaskiya, babu wani abun da zai iya magance wannan matsalar face addu'a. Idan takamar ka ce kana da wata takarda ta iƙama ko wasu takardu makamancin wannan, to magana ta gaskiya baka tsira daga ƙalubalen wannan da yake tunkaro ka ba. Abin da yake muhimmanci shine dogaro da Allah, kada ka mance a duk halin da ka shiga Allah ne mai ikon fitar da kai. Baya da haka kuma, duk wasu wurare inda ka sani yana da cikowar jama'a ko kuma wurare ne wanda ka sani a tsakiyar wurare ne ko wuraren da kana da masaniya kan cewa jami'an tsaro sun san da shi. To magana ta gaskiya, ka ƙaurace mishi shine abin da ya fi dacewa, domin a wannan lokaci komai yana iya faruwa. Idan takamar ka ce kana jin Larabci ko ka mallaki wasu ƙananan takardu, to wanda suke da fasfot da visa ma ba su tsira daga wannan ƙalubale ba na kame wanda al'ummar mu za su fuskanta a wannan lokaci. A matsayin mu na 'yan Nijar wanda muke kishin al'ummar mu a duk inda suke, kuma muke fatan ganin sun fita daga cikin kowane irin ƙalubale a lokacin da matsantsalu suke ƙoƙarin fuskantar su. Muna ci gaba da addu'a Allah Subhanahu wataala ya kawo ma al'ummar mu mafita a duk lokacin da suka shiga cikin wani mawuyacin hali, musamman ma a yanzu. Idan muka diba kuma wannan abu, wato mutane suna amfani da shi domin cimma wata matsaya, wasu suna ɗora tsohin bidiyo a matsayin cewa abubuwan a riga an fara. A yanzu dai babu wata masaniya da take nuni da cewa jami'an tsaro sun kaddamar da aikin a hukumance har zuwa lokacin da muke ɗauka wannan bidiyon. Amma kuma sanarwar da muka wallafa muku a cikin hotuna sun tabbatar da cewa ba labarin cece kuce ba ne ko kuma labarin shaci faɗi ba. Magana ce ta gasken gaske wadda ta tabbatar da cewa wannan abu zai auku. Kuma duk lokacin da suka yi wannan sanarwa, to ba shakka suna ƙoƙari su ga sun cika ta. Idan muka diba magana ta gaskiya, akwai bakin haure wanda suke zaune cikin ƙasar ba tare da mallakar takardu ba, wanda ake zargin cewa mutanen da suke cikin ƙasar ba tare da takardu ba ko kuma bakin haure sun ɗauki kashi 1 cikin 3 na al'ummar da suke cikin ƙasar. Kenan kun ga mawuyacin abu ne su amince ma wannan abu. Babban abin da za mu yi dai a wannan lokaci shine mai kira ga shugabanninmu a kan su gaugauta samar da mafita, wato su zama da hukumomi na ƙasar bisa kowace irin tsare-tsare ko kuma manufofin da ake gani za su kawo sauƙi ga al'ummar da suke zaune a cikin ƙasar. In ma a ba su a duk lokaci su kwashe al'ummar su, in ma kuma a samu wata hanya ko kuma wata dama wadda za ta sanya wannan abu a ɗaga shi, ko kuma a samu wasu takardu wanda za a wadatar da al'umma da samun su cikin sauƙi. Allah ya kare, kawo mafita.